La ilaha illallah, Allahumma ajirna fi musibatina wa akhlifna khairan minha. Wato al'ummar musulmi, a duk lokacin da aka ce ɗan kudu ne aka kashe, to za ka ji manyan ƙasa sun yi ca, duniya ta yi ca. Amma duk lokacin da aka ce an kashe ɗan arewa ne, to ko caran kaji ba za ka ji ba. Kuma ɗan kudun nan mutum ɗaya ne, amma za a yi ca a kan shi. 'Yan arewa kuma su bila adadin, amma shiru za ka ji. To daga cikin bayanan Sheikh Professor Mansur kenan Sokoto, a bayanansa a cikin hutubansa na Idi wanda ya gabatar da shi jiya kenan. Za a samu kuku cikakken bidiyon insha Allah.
Biyu ne kenan yake faruwa ba. Abin da ya fi wannan ban takaici shine irin wannan kisan, za ka ga duk lokacin da aka kashe ɗan kudu a arewa, to mutum guda ne, kuma ya ƙetare jan layin musulmi, ma'ana ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a duk lokacin da ka ji an kashe ɗan arewa ko 'yan arewa a kudu ko a wani yanki wanda ke da rinjayen waɗanda ba musulmi ba irin Jos, to za ka isko haka siddan aka kashe su, babu laifin da suka yi. Sannan a yi musu kisan kiyashi, ba mutum ɗaya ko mutum biyu ko mutum uku ba. To abin da ya fi wannan takaici shine martanin da yake biyowa baya. Idan ɗan kudu ne aka kashe ya tsallaka jan layi, za ka ji manyan ƙasa daga kowane ɓangare sun yi ruwa sun yi tsaki cikin lamarin. Su CAN da su Kuka da su Amnesty International da ire-irensu za su ruɗe duniya, kuma namu manyan za su kama masu. Za ka ji wani gwamna ko wani sanata ko wani babban mutum ya tashi daga arewa ya tafi zuwa jaje da yayyafa mu ƙura ruwa, yana 'yan kame-kame, watakila har da tayin biyan su diya. Amma idan irin wannan ta faru ga 'yan arewa, ba za ka ji wani alhini ko nuna damuwa ba sai a nan cikin gida. Yanzu ni dai ko uffan ban ji gwamnan Edo ya ce ba wanda zai sanya mu al'umman mu akan wannan kisa na gila da aka yi wanda babu gaira babu dalili. Na biyu kuma abin takaici shine amon wannan labari ga kafafen watsa labarai. Yanzu irin wannan kisan na Edo bai ko kai Channels TV ko Arise TV ko Sahara Reporters su tsaya su yi wani sharhi a kansa ba. Amma irin wancan na farkon idan ya faru, za su ruɗe duniya da shi, har sai Amerika da Ingila da sauran ƙasashe su san ana wata fitina a Najeriya. Yaushe ne al'ummar musulmi muka zama wulaƙantattu a haka? Abu na uku wanda kuma shi fi takaici da damuwa shine daga ƙarshe babu wani mataki na hukuma mai ƙarfi da zai biyo baya bayan kafa kwamiti, wanda ƙarshe ba za ka kuma jin ɗuriyarsa ba. Kisan General Alƙali a 2018 da wasu matafiya a Jos a 2021, kisan masu zuwa mauludi da na 'yanci rani a hanyar su ta dawa arewa irin wannan lokacin sallah, duk an shayi, amma babu wata natija mai ba da izina da razanarwa don kada gobe a ƙara. Muna kira ga hukumomi su ji tsoron Allah wajen ta'amuli da irin waɗannan cases. A tabbata masu laifin bayan an yi bincike an yi musu abin da zai tsoratar da wasu ya hana su maimaita irin wannan akan barantattun mutane. Jawabin ofishin NSA ya yi kyau matuƙa a wannan karon. Haka ma na ji jawabin gwamnatin Kano da na Sanata Kawu Sumaila. Amma dai muna fatar aiki ya biyo bayan waɗannan jawaban. Waɗanda aka kashe kuma muna roƙon Allah ɗauke sarki ya rahama gare su kuma jibinci iyalansu.